Wannan abun da yake ta ban wahala, na rasa inda zan sake.
An kwatanta min nan garejin ne?
Na'am.
Ina tafiya sai in ji motata tana ɗaɗɗaukewa tana.
Itakin take ma? Kunna mu ga? Yawa.
Oga, wannan motan fa spinal cord ɗin shi ne ya samu matsala.
Ha? Ka ji ko?
Dama mota tana da spinal cord ne?
Au, kai baka sani ba?
Garejin Mato.
Na gama sacin ɗin motar, financial springing ɗinta ne ya samu matsala. Ya yi kwandam, sai an sauke shi gaba ɗaya.
Ka ji ko?
Oga, tana shan mai.
Eh, kwanan nan tana yawan shan mai gaskiya.
To power arm ɗinta ne ya ƙone.
Shine abin da nake gaya ma, ni kaɗai ne.
Garejin Mato.
Kwana 2 zuwa 3 za ka motar ka normal ka zo ka ɗauke ta.
Bara in maka transfer koda na 180,000 ne?
A ka ba mu kuɗin complete mu je mu siyo kayan aiki ne ma aiki.
Babu ilimin gyaran kanikanci a kansa, amma yau harkar diran mikiya, haka zalika matan da suke taya shi aikin dukkan su diran mikiya suka yi wa harkar.
Sa, ga wannan na cire daga jikin motar da ka sa in gyara, kuma ban san ina zan mayar da shi.
Na gaya muku in za ku ciro abu ku dinga yi masa lamba. To yanzu wannan daga ina kika ciro shi? Ka buki yadda shi da Allah.
Babu cakwakiyar da tafi tsananin irin cewar a wargaza maka inci a rasin da za a haɗa shi. Garejin Mato.
Na tsorata. Ina ka taɓa?
Wallahi ma na mata inda na taɓa.
Kanan fa kanan yawa Alhaji faka.
Nan ne garejin Mato?
Ai ni ne mama to ɗin.
So an ban labarin ka.
To me kake so a yi ma? Fana bitin za a yi maka ko kuwa?
Zan nunnuna maka duk iya abubuwan da nake so.
Ah, it's too late. Allah ya taimake ka ma daga garzaya ka tona.
Nawa ne aikin?
280,000 za ka bayar.
Me na 280,000?
Ai kaji ka saba zuwa birki hammata gareji.
Motar kanta nawa take?
Ka ban 100,000.
Kar ki damu. Ai a jike nake na samu kuɗi. Kawai ki zo gareji, daga nan sai mu fita dan je mu dan tafi holiday.
Garejin Mato.
Kai malam, ba ma gyaran babur ware.
Ina gyaran mashin.
Nan da minti 15 zan daru.
Garejin Mato.
Mashin an gama gyara, babur yayi komai.
Nake ganin wani wannan ka rikici ana.
Kaga yanzu wannan fankar ta wajen ɓangaren inji ne ana aka ciro ta.
Yanzu me ya kamata in bayar ne?
Naira 40,000 ne kacal.
Kawo ka karɓi kuɗin ka.
A kai, shekarar ku guda kuna aiki a nan duk ba ku iya ba.
Ko kari ba mu yi ba fa.
Sandan na koyan aiki ƙarago ɗaya ake ba mu tun safe har dare.
Ɗaukar nauyin shirin da kuma shiryawa Hausa TV, ba da umarni Hafiz Official. Garejin Mato.
Ta gaya miki wani abu ya faru ne?
A'a, bata gaya min ba. Sai dai lokacin da ta kira ni tana jaddada min haka da alamun ɓacin rai a tattare da ita. Don ko hira da muka saba yi ma yau ba mu yi ba.
Shikenan ta faru ta ƙare.
Ban gane ta faru ta ƙare ba.
A ba komai, ba komai, ba komai. Ba komai. Bari dai.
Yaya, ka tsaya. Ya daga ce maka Hajiya ta aiko a kira ka duk ka bi ka ɗaga hankalinka. Akwai damuwa ne?
Kinga, babu komai, kuma menene idan na je na dawo zan miki bayani.
Dan Allah yaya, ka dinga ƙoƙarin danne duk abin da yake damunka. Idan kuma ka san wanda zan iya maganin sa ne, ka dinga sanar da ni.
Babu komai kawai, ko kira mu sai na dawo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa. Zauna.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Dan dole a tambaye ka aiki. Yanzu Ahmad, saboda Allah, abin da kake yi ya dace? Ka kyauta abin da kake yi? Fi sabilillahi. Yanzu Ahmad, kai ba za ka zama sanadiyar shiryar wani ba, sai ka gurɓata mutane rayuwa. Haka ake yi? Yanzu saboda Allah, me ya haɗa ka da Labila?
Nabila?
Eh, Labila, me ya haɗa ka da ita?
Wani abu ta ce na yi mata?
Ai mata. Inda baka yi mata ba za ta zo ta same ni ta gaya min ba. Kuma gashi yarinya yar arziki, ka duba ka ga abin alkhairin da ta kawo min. Ka duba ka gani yarinya yar kirki wacce in ba ta san darajar iyayenta ba, ba za ta san darajar naka iyayen ba wallahi. Amma aka kula Ahmad, ka tashi ka raba yarinya da hanyar neman abincinta, haka ake yi? Ka kore ta daga aiki? Kai haka aka yi maka? To gaskiya ba na so, ban ji daɗin wannan abun ba. Ban ji daɗi ba wallahi.
Wato Umma, Nabila ce ba ta ji. Da ba haka take ba. Na sha yi mata faɗa. Amma gaba ɗaya yanzu Nabila ta lalace da rashin zuwa aiki akan lokaci.
Ba a yi mutum uzuri? Eh? Ba a yi mutum uzuri? Haba Ahmad. Wannan ba rayuwa ba ce mai kyau. Ya kamata ana ciza ana busawa. Saboda haka ya zama wajibi ka gaggauta mai da yarinyar na bakin aikinta, ka ji na gaya maka. Yawwa, kuma ka yi mata godiya abin alkhairin ta kawo mu. Allah ya saka mata da alkhairi.
Shikenan, ba komai, in Allah ya so ya yarda zan mai da ita. Babu komai. Ki haƙuri Umma, insha Allah. Ba da wani abu ko?
Alhamdulillah, ba komai. Lafiya ƙalau muke, ba komai wallahi.
Ina barki lafiya.
Allah ba da sa'a. Shashanci irin naka. Ga mutum sanadiyar hanyar neman abincinsa ka raba shi da ita.
Hello Ahmad. What? Kana nufin yarinyar nan ta je gidan Hajiya? Oh my God. Ka ji abin da nake gaya maka ko? Wannan yarinyar wai me take nufi da mu ne ni? Me take so a yi mata? Haka za ta riƙa cin dunduniyar mu? I'm sorry. Na ma fuskanci cewa ma na abin kawai ma laifina ne. Domin da na bi ta waccan shawarar da tun mun shafe ta. Ta je gun Hasiya. Yanzu kuma gurin Hajiyan ma, Hajiyan da ake so a lallaba a rabu da ita lafiya. Kai! Abin nan is too much. Kaga Ahmad, yarinyar nan kawai a bata abin da take so. A bata kawai. Ko me ta nema a bata. Mutuncinka ya fi komai. Yanzu kana gidan Hajiyan ne ko kuwa? Okay. Ba damuwa. Zan zo in same ka. Zan zo in same ka.
Hello, Nabila.
Hello? Ahmad kenan. Na tabbata yanzu ka samu sako daga wajen mahaifiyarka.
Eh, na gani.
To kaɗan ma ka gani. Matuƙar baka yi abin da nake so ba, baka bi umarnina ba, zan sake komawa in ce wa mahaifiyarka kamun ciki kuma cikin shege a waje. Muna da ƴa da kai. Kaga duk wani abu ya rage kai da tsohuwarka kenan.
Haba Nabila. Me isa kike so kiga kin saka rayuwata a wani mawuyacin hali ne? Ya saki min haka?
Ka yi abin da na ce kawai idan kana neman mafita.
Hello? Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, wani abu fa yayi.
That's very good of you. Nabila.
Na'am.
Mun gama da wannan sashen. Abu na gaba. Na tabbata yanzu zai tambaye ki ina zai kai miki wannan kuɗin. Ki kai shi can bakin ruwa. Kusa da duwatsu. Inda dai muka saba zuwa. Ki kai shi can. Ranar zan yi ƙoƙari. Zan zare ki daga cikin laifin nan ya daina zargin ki. Zan dawo da laifin kaina.
Lallai kuwa da na ji daɗi. Lallai kana so na matuƙa tunda zaka zare ni daga cikin zargin da ake mu.
Wato abin da yasa ranar zan kawo ƙarshen wasu abubuwa, domin ina kyauta zaton a ranar da yawa tarihinsu zai shuɗe daga wannan lokacin, a ciki har da wasu.
Wasu kuma? Kamar su wa kenan?
Ba za su iya sani ba, amma dai ranar zan aikata aiki. Dala wani aiki nake so zan baka. Ga ka dai haka ba magana. Ka taɓa yin wani aiki a rayuwarka wanda baka sha wahala ba kuma ka samu kuɗi da yawa?
Ai gaskiya ban taɓa yi ba.
That's good. Kaga wannan? ₦10,000 ce. Na yi tanadinta, matuƙar aikin da na saka ka yi min shi daidai yadda na ce da kai, za ta zama mallakinka.
Ya wannan aiki?
Ta zama taka.
Ta wuce nan wani in dai ne wannan abin da kake so.
That's very good, that's very good. Kaga wancan gidan can. Na ƙarshe dai a layin nan da kake hangowa. Shi dai da ka hango. Da nake so zan tura ka. Zan baka wani sako. Idan ka je gidan kowa ka gani, ka ce kawai ka kawo Hasiya ne sako.
Hasiya.
Ko da mai gidanta zai tare ka, ya tambaye ka, ka ce kawai kai gashi. In ya tambaye ka waye baka saƙon, ka ce kawai ya tafi.
Kawai. Shi ba kawai in ce ya
Kawai kai dai ka je ka mika kawai, ka zo ka karɓi bayani.
An gama, an gama.
Eh, da ka je kaga sai ka zagayo ta baya tunda ba zai ga kowa a nan ba. Kaga ba a ganuwa ko kaga dai katanga da nuna maka.
Na ganta.
Fine. Sai ka kiwo, sai ka danna line, ka zo ka same sai baka wurin ba.
So shi kenan. Can gidan nan direct.
Wancan ga katangar can ta biyo baya, ita kawai da ka zagaya ta jikin lungun nan zaka karɓi.
Asiya kace.
Hasiya kawai.
Hasiya.
Eh, kawai ka bayar kai gaba, kawai ka je ka yi shatale tale ka kiwo ka da nan gurin.
An gama.
Ka zo karɓi kuɗin ka. To ni fa na gama shiri na, saura naki shirin. Daga nan abin da nake so, da zarar ya gama kai mana wannan, ki kuma zan ɗauke ki zan kai ki office ɗinsa. Ki tabbatar kin yi dukkanin abin da na saki ki, kar a samu kuskure.
To shi kenan. Amma kana ganin hakan babu matsala?
Wasu irin matsala kuma, Nabila? Sai dai idan ke ce zaki yi matsala. Matuƙar kin yi dukkanin abin da na ce ki, babu wani problem, komai zai wuce successfully.
To shi kenan. Ai yanda ka ce haka za a yi.
That's good. Nabi, Nabi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye ne? Wa alaikum salam.
To, barka dai.
Ina gajiya.
Lafiya lau. Alhamdulillah. Sande, saƙo ne aka turo ni na kawo.
Saƙo?
Eh, zan ba wa Hasiya.
Okay. Waye baka saƙon?
Wani mutumi ne a nan waje turo, wani ɗan babban mutum ne dai haka. Amma ni ma ban san shi ba, ya ce na bata hannu da hannu.
Okay. To ni mijinta ne. Kawo sai in bata.
To ai da cewa ne na bata hannu da hannu, shi yasa.
Kar ka damu.
Ba damuwa, gashi. Amma fa da Allah a daure a bata.
Kar ka damu. Yana nan ne ko ya tafi?
A'a. Yana bani sai ya juya ya tafi. Ya ce na kawo na bata hannu da hannu, amma dan Allah a daure a bata hannu da hannu.
Kar ka damu. To sai an jima.
Shikenan, huta lafiya.
Allah ya.
That's good. An yi daidai da ya kamata.
An gama. Fam aiki yayi.
Ka kyauta. That's good.
Sai dai matsala guda ɗaya.
Kaman ya? Great! Haka na fi so ai. Kai, wannan aiki ya kyau.
Alhamdulillah.
Ga 10,000 ka.
Alhamdulillah.
Na ji daɗin hakan, don haka ma zan ƙara maka ₦2,000.
A'a, Allahu akbar. Allah saka da alheri. Ta wuce, that is my own. Kai, na gode fa. Na gode. Allah ƙara arziki.
Ba komai, maza ka ɓace, maza ka ɓace.
Ranka ya daɗe. Kana nan kana hutawa? Ni ko dama ranka ya daɗe ina so in tambaye ka. Ina son zan je barka yau.
Barka kuma? Gidan wa?
Eh, barka ƙawata Atika ce ta haihu. Nake so in je in mata barka.
Kuma shine da can muna tare da ke. Baki tashi bijiro min da maganar fita ba sai yanzu ko?
Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Idan ka ce kar in je ba zan je ba. Ai girman ka ne in aikata duk abin da kake so.
Ki rantse min da Allah cewar daga can ba inda zaki ɗara.
Ban gane ba.
Ki rantse da Allah ba za ki ɗara ko ina ba.
Eh, can kaɗai zan je mana. Menene kuma na sai na rantse? Zargina kake yi?
Ni ba wata doguwar magana na nema, kin gane?
Wallahi can kawai zan je. Kana tunanin idan na tambaye ka zan je unguwa ina biye-biye ne?
Ni dai ban ce ba.
To me kake tunani? Yaushe ka fara zargi na Ahmad? Yaushe muka fara irin haka da kai?
Kin ga, da Allah bana buƙatar wata doguwar hayaniya. Kawai ki je sai kin dawo.